Zamanin Annabi Musa sun tambayi Annabi Musa akbar min zalika, abin da yafi girma daga wannan, domin sun ce, Shehu ya ce al'auladu su yara ƴaƴaye, wa in balagu ma balagu min al-inadi wa ta'anniti fa aba'uhum ashaddu minhum ta'annitan wa inadan. Ice ƴaƴa ko yaya suka kai na daga ta da karan hanci da tsaurin ido, to iyayensu zaka ga sun fi su tsanani na wannan tsaurin idon da ta da karan hanci. Baƙar sa'alu Musa, to su sun tambaye Musa wannan tambayar. Abin da ya fi wannan, don sun ce faƙalu suka ce arinallaha jaharatan, ka nuna mana Allah ma a fili. Ma'ana duk wanda ya zo ya wani kafirci, ya kafirci, to za ka ga iyayensu ko yana takama da wani abu na kafirci, za ka ga iyaye da kakanni wanda aka yi a baya, za a ce ai an yi su wani ma sun wani sun wuce bare kai, kamar da Ƙur'ani ke cewa ku tafi a bayan ƙasa ku ga yadda sakamakon wanda suka gabace ku suke, kanu ashadda minhum quwwatan wa asarul arba wa amaruha aksar mimma amaruha. To dan haka su ma sun tambayi Annabi Musa cewa a nuna musu Allah, kai sun ce ka kawo musu littafi ne, to sun tambayi Musa ma fiye da wannan. Saboda haka suka ce arinallaha jaharatan, ka nuna mana Allah mana a fili, shine iyanan ƙuruƙuru. Fa akhazatuhum sa'iqatu, sai tsawa ita ce almautu, sai ta kama su iqaban lahum, wannan an yi musu ne saboda uquba, tsaurin irin cewa a nuna musu Allah bi zulmihim, saboda wannan zaluncin da suka yi, haisu ta anna tufi sa'altai da suka yi tsaurin ido gurin yin tambaya cewa a nuna musu Allah. Ɗalabu ru'yatallahi tabaraka wa ta'ala, su fa banin Isra'ila sun nemi ganin Allah tabaraka wa ta'ala ne irin nan saboda ta'anniti, ba dan shauƙi ba, ba dan begen abun ba ne. Inda bege da shauƙi da imani ne, to shi wannan mahallinsa daban. A wannan ƙure ne da kawai kai rashin kunya kai sa mutum ka bari ka ƙure shi, to shikenan. Law kana mahabbatan, da a ce sun roƙi ganin Allah ne saboda shauƙinsu ga Ubangiji, wa shauƙan da bege, lama halaku, ai da ba su halaka ba. Da fa inna ma halaka allazina min qablikum ko kasratu masailihim ko ikhtilafihim ala anbiya'ihim, abin da ya halakar da na da kenan irin wannan tambayoyi na rashin kyauta da rashin kunya. To shikenan. Walakin istakbaran, sai dai sun yi lahu. To ai su ne aulama da a gaya wannan annabin kuma dubi matsayinsa an ce lantana ni, to ku kuma ya za ku yi wannan tambayar kuma ku ku ta tsau don shi Annabi Musa shauƙin jin daɗin ganzan jin wato zancen Ubangiji ya suka yi, dan sai da suka fara zancen zance zance ko a nan mutum ya ma basaɗi kuna ta magana kuna ta abu sakan ma fuska, duk girmansa da kake ji wata sai ka ji ka samu wata dama bari ka jefo wata magana ko wani abu na raha ko wani abu da zaka nema da in a gari banza ne ba zai ba. Saboda haka basaɗi na Ubangiji da zatinsa da yau Annabi Musa da daɗin zancensa sai kawai ya ce ine mu wannan abu. Wa ma zalika, amma tare da cewa Annabi Musa an gaya maka su suka tambaye wannan inadan, suka tambaya don girman da ta da karan hanci, suka ce arinallaha jahalata, sun nemi ni wani abu laysa lahum, wanda ba nasu ba ne, ba zai yiwu da su ba. Talabu ru'yatallahi iyanan fid dunya, domin sun nemi ganin Allah gani irin wannan da ake yi kuru-kuru na ido a cikin duniya, bi absarihim da maganansu su ne da idanuwansu. Wa haza, Shehu ce wannan ku a ce a ga Allah iyanan iri-iri irin gani haka da za ka yi ka ga abokinka ko wani gidanka ko wani abin hawanka, mamnu'un. Shehu ya ce wannan abin hanawa ne, abu ne ba zai yiwu ba, liwujihin, saboda wasu fuskoki masu yawa, ma'ana dalilai da yawa. Na farko misalin da Shehu ya ce annad duniya, cewa ita duniya daru a adaihi, gida ne na makiyansa, na makiyan Allah, fala tastahiqu an takuna mahalla zuhurihi li ahbabi. Da haka ba guri ne da ya cancanci a ce to masoya za ku ga masoyinku kuma sai a ce ku je gidan makiyanku ba, a nuna muku a'a, ai a gurin masoyin zai gani. Shi sa aka ce sai a kiyama aljanna Allah zai bayi mu'mine ta dalili su gan shi, amma nan duniya gidan makiyansa ne. To amma me yasa aka ce gidan makiyansa ne? Saboda ita duniya yadda aka gine ta da yadda take, Kullun kamar da Shehu Tijjani makaranta a Risalatul Fadl, duk abin da zai sa mutum ya jawo ya ba Allah, ya koma zuwa ga Allah, to duniya ta hannun riga da wannan, mai gaba ce da wannan duniya da abin da ya danganci duniya na hawa da biyewa hawar da shedan. To duk abin da zai Shehu ce mai dakirarwa ce ta hana kuma ta dakirar da kai gabarin hanyar da za ka samu ka koma ga Allah. To kaga a wannan gidan da duniya ta kewaye mutum ta ko'ina, to zai wahala haƙiƙarin zatin Ubangiji kuma ya gani. Saboda me? Allah tabaraka ta'ala yana cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Ai ba dan wasa muka sauko da ku, ko kuna zaton ba za ku da gurin mu ba. To kuma Allah ya gaya mana a cikin Ali Imran cewa an zayyana mana duniya, son shahawa da duniya da mata, gidaje, zinari, dabbobi da 'ya'ya. Allah ya ce da ya gama ya ce zalika mata'ul hayati duniya, wannan fa duk kayayyakin duniya ne. Wallahu indahu husnul ma'ab ne ko sawab ne? Ma'ab, makoma. A to shikenan, tunda wannan kayan duniya ne, Allah kyakkyawan makoma tana gunsa. In kana neman makoma aiko sai ka je gurin wanda yake da ita. Ya za a je? Allah ya ce wa nibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Sai kun koma fa ku miƙa Allah lamari, ku tuɓi daga komai wanda yake an ma siyahu. To a wata ayar ma da ya matsa ya matsa sai ya ce fafiru ila layi, ku ruga fa da gudu zuwa ga Allah. Saboda me? Ita shi jikin mutum, shi mutum da kake ganin sa abu ne dama. Shi jani ce jikinsa da ruhinsa. Idan ka raba ruhin da jikin, shi mutum aka ce ka nemo shi yana ina, babu shi. Haɗuwar wayannan abubuwan su suka samar da mutum. Allah ya saukar da jiki, Allah ya saukar da ruhinsa daga mala'ul a'ala, daga hasken zatinsa tsarkakake, isanya a cikin wannan abin da ya ce ya halice mu daga turabin da nufatin da komai. Da haka shi jiki sai ya zamana kamar wani abin hawa ne na ruhi don ya sa a yi ya koma ga wancan abin da Allah ya ce kuna zaton ba za ku dawo. Da haka an saukar da mu ne a duniya, gida ne na jarabawa, ba gida ne na zama ba. To amma wayannan abubuwan da Allah ya haɗa sai zamana suna da ɗabi'o'i daban-daban. Shi jiki ɗabi'arsa ta duniya ce, daga ƙasa aka halicce shi. Don haka duk abin da kaga jiki yana so, abin da zai koma a ƙasa ne, ba abu ne mai dawwama ba. Ina so ya huta, ina so ya ci abinci, ina son mata, yana son ya ado, yana son ya kwanta, yana da abubuwa da ka sani. To tasaffulin yana yin ƙasa ne. Shi kuma ruhi ba abin da yake raya shi yake son sa irin a ce yau ambaci Allah, a sada zumunci, a yi haƙuri, a gyara tsakani, a yi ta zikiri, a yi salati. Shi kuma jiki baya son wani. Shi sa sai ka kwana kana wasa, kana karta, kana wani, sai ka ba gaji ba. Amma daga ran da an ce ka kwana kai sallah raka 100 kan kai 20 ka fara gingidi. To don haka shi jiki koyaushe faɗa suke, gogayya suke da wannan jikin saboda ruhin, saboda me? Kowanne halinsa daban. To amma Allah ya ne don jarrabawa. Saboda haka wanda ya samu sa'a da falala ta Allah, dan falala fadlullahi alaikum wa rahmatullahi lattaba'tum shaytana, to da sai jikin ya rinjayi ruhin, sai ga mutum kullun shi ba shi da aiki su duniya. Ita kuma duniya, shi kuma wannan ruhin kawo shi aka yi fa aka ce ka shirya tafiya, ka shirya tafiya zuwa ga Allah. Shi sa wani sufi yake cewa, Abul Hasan Yusuf mai daliya yake cewa, wa ruhu kullifa an yi zawwa da linnawa birran fa hahuwa bana gairu muzawwadi. Wai shi ruhi an masa, an kallafa masa da ai masa guziri ne saboda wata tafiya mai nisa. Guzirin mai ice? Guzirin aikin da'a, aikin bin Allah. Yace sai kuma gashi ba a yi masa guzirin ba. Wani babban waliyin bawan Allah a garin nan, an ce idan aka yi mutuwa sai ta zauna tun sabon aka yi mutuwa aka wuce daga sai ta kuka, ita kuka wunin gudaran nan sai ya rasa kansa. Iyalinsa suka ce wallahi taushin rai ne da shi, tautari ne da shi. Sai aka tambaye bayan shekaru da wafatin wannan, sai ake tambaye wani bawan Allah, shi ma salihin bawan Allah, sai ya dariya.
Sai ce ai ko a mutanen gari akwai mai dauriyan an mutuwa ba ruwansa. Yace bare waliyi kamar wannan waliyai da suke cikin manyan waliyai ahlul kashifi. Sai ce idan mutum ya mutu aka zo aka wuce da gawa gabansa, yace abin da yake duba, su suna ganin ruhin mutum walau da ransa ko ya mutu, suna ganin ruhin kamar yadda kake ganin za ka tantance kwalaban nan mirinda ce ko ruwa ne a ciki, kamar kila saka za su ga ko abin da yake ciki. To da sanda aka zara ran, ice idan mumini ne, ice to zai zo yana haske, ran yana haske, yana kamshi, ana raka shi kamar yadda ake raka sarki. Sai ce wa iza ra'aita sammar aita na'iman wa mulkan kabiran. Sai ce a sannan sanda aka wuce da wannan gawar, shi na ganin wannan ran ina kanshi ina wannan, ice sai ya kuka, sai ji daɗi saboda ya ga wani abu da zai ƙara kusantar Allah ne. Ga wannan ma ya samu haka, to mu kuma da muke a ƙaidul hayati ba. Ice in ku aka wuce da shi aka san haka, ice to kama a je a wani ɗan fursuna ya gudu ne a bai kamo shi, ko ɓarawo ici duka garin duka a jefa shi a kwata, a jefa shi a soka, ice a kamo shi a ɗaure shi, yana ɗoyi yana wari tsirara ina, ice sai a wuce da ruwan mumini in wanda ya saɓo ya biya duniya, ice haka ake wucewa da shi. Ice in ya ga wannan ruhi ɗaya an yi asararsa, sai ta kukan wannan asarar. Kaga ɗan adam ya lihaza, wanda wannan 'yan shekarun da ya yi a duniya, ko ya yi shekara 100 ba ta wuce sa'a ɗaya aka ce ta lahira ba. Sa'a ɗaya ta lahira an ce ita ce kusan shekara 80 a nan. To shi ya yi shekarun abin da zai tsaya yi, wanda da a lahira ya san tsayin zaman da zai da sai ya bi wannan. To sai an zo an yi asara wannan ba ta sa'a ɗaya ta lahira ba. Ita sai ta kuka akan wannan. Shi sa shi wannan bawan Allah yake cewa shi ruhi da aka kashi fa an masa wato wa'adi, an kallafa masa, to za fa ka dawo aiki aka ce ka je kai ka yaƙi wancan abubuwan da suka kewaye ka na duniya ka da mana. Kama an tambaye shi to kamar yaya za a masa guziri, sai ce wai haɗa anhu a aba'uhu, wai fakwa anhu quyuduhu fama share sifa muqayyadi. Wai duk abin da yake na nauye-nauye, abin da zai nauye da sawunsa ga barin tafiya zuwa ga Allah, wato a sarayar da wannan. Kuma duk abin da zai masa da baibayi ya ɗaure shi ya hana shi ma tafiya gaba ɗaya, ice a kwanci shi. Ice amma me ya faru? Ce sai ka ga mutum yana tafiya rasifa muka yi tafiya wanda aka yi masa da baibayi, ma'ana duk bai ba a yi masa ba. Sai kuma cewa wai maɗu an bi taubatin adranu hatta ya uda ila safa'i kama budi. To a nan shine mahallin shahidi. Kama an tambaye shi to da me za a yi masa in an masa wannan, sai ce duk daudar da take daudadarsa take hana shi, take daudar da ruhinsa, to a wanke ta, a kawar man da ita da tuba, da tuba ma'ana koma zuwa ga Allah. Yace har ya koma ila safa'i, zuwa tsarkin tsantsar cewa ruhi ne shine haske daga Allah, kamar yadda aka sa shi a jiki, yadda aka sa shi nan. Domin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce duk ruhi da aka sa a cikin jiki, ice ruhi ne ake sanya shi yake cikin cikak kamalar imani da ma'arifa da Allah cikakkiya. Ice zama a cikin jiki shine yake sa ya wannan. Shi sa aka dora rai cewa ya guzurin gyara ta yadda zai gyara kar wannan zama a cikin jikin ya rinjayar da shi. Shehu Ali Harazimi tambaye shi to har mutum yana iya san da za a zare shi kuma ya zo ya dawo da wannan hasken? Shehu Tijjani sai ce wani ma yana fin yadda aka sa shi. Domin waliyai ahli kashi da mafitu har in za a zara rayukansu sun ma fi san da aka sa su a cikin jikin, domin da ƙarin tajalliyati da wasu abubuwa da suka riska saboda falalar ubangijinsu dalilin kusancinsu da Allah, sai a zare su fiye da yadda aka sa su a cikin jiki. Shi sa nan mashi ma malam ce duk dauɗarsa a kawar da ita, a wanke ta da tuba har ya koma da safa'i kamar yadda aka fara shi, kama badana awwal khalqin nu'iduhu. To kaga dole Yaya za a yi haka? Shi mutum dole dai ba shi ya kansa ba. To amma duk abin da Allah ya yi masa, ya tsara masa, ya halicce shi, ya kaddara masa azal. To amma kuma aikin da zai tabbatar da wancan yana wurinsa. To nan ya ji wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya fito da wajen sahabbansa da littafi guda biyu, ɗaya a damansa ɗaya a gunsa. Ya samu sahabbai a zaune suka ice kun san me waɗannan littattafan? Suka ce ya Rasulullahi ban sani ba. Sai ce wannan na dama sunayen 'yan aljanna ne da sunayen iyayensu da zuriyarsu, danginsu, inda suka fito, ƙabilunsu, tun daga ran da Allah halicci duniya har zuwa ƙarshe, babu daɗi ba rage, ma'ana duk wanda yake ciki yana ciki, wanda baya ciki to babu shi. Ice wannan kuma na ahalin wanda suke na wuta ne, su ma da iyayensu da wane dan wane, zuriya kaza, kabila kaza, tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshe, babu ragi ba ƙari. Suka ce ya Rasulullahi, to in haka ne fimal amal, to me na aiki? Kowa ya je kwance sa, ko abin da Allah ya kaddara masa kawai ce. Manzo Allah ya ce a'a, ku yi aiki kuma ku katartar, ma'ana kowa ya je sa'ayin abin da yake, domin me? Ai wahadai na wannan jirin dama Allah ya faɗa. Eh, na gaya maka me kyau, menene mara kyau. Ku yi aiki ku katartar, ma'ana ku yi aiki kuma ku nemi dacewar aikin daga zama cikin abin da Allah yake so. Yace domin duk abin wanda aka halitta an sauwaƙe masa zuwa kullum muyassaru lima khuliqa lahu. In mai arziki ne sai ga Allah ya sauwaƙe masa aikin yin arzikin ba wahala. In mai mutsiyaci ne sai kaga shi ma hanyar baya jin nauyin yin abin da zai je saba Allah. Wani ko ba kowa ko ba mai ganin sa ba zai iya saba Allah ba, saboda mai tsakaninsa da Allah ne yassare masa ya bi shi. Wani kuma ko duniyar nan a gabansa take zai abin da ya ga dama, saboda shi kuma wancan hanya Allah ya sa. To amma sa'ayin yana kanka, da adalcin Ubangiji zai kama ka da wannan cewa kai da kanka gashi kowa ya gani. To saboda haka sai ce dole duk wannan abin a hukunta masa, a ice ku yi aiki ku yi wannan. Sai ce a baiti na ƙarshe sai ce wai shalimin wahadul huzuz ilal ula bi ta'alluqin wa takhalluqin wa tajarruhi. Kuma ɗan adam ruhi ana so a fitar da shi daga ramukan nan na huzuz, hazzozin nafsu. Shine yana son shugabanci, yana son a so shi, yana son a yabe shi, yana son kaza, baya son kaza, baya son duk ice. Amma sai da ta'alluki ka samu wanda ya koma ga Allah, kai ma don ko a koma da kai. Yawwa, kamar yadda ya zo a Jawahir Rasail kadimin mahiri wanda yake masanin hanya. To malam, ba za ka je ka nemi direban ya mai ka ce Lagos zai kai ka. In ka shiga zumurar wanda Allah yake yi da su, kai ma sai da kai, ko da ka takaita. Wallazina amanu wata ba'atuhum zuriyatuhum, ko ka gani zuriyarsu ta bi su, zuriya nan ta nasaba da kuma zuriya ta sababi. Ta sababi shine almajirai da shehune da wannan. Ta nasaba 'ya'ya da jikoki duk sun shiga cikin wannan. Da haka kowa in an je lahira ce na wani ai bai ai ce to ai da tare da ni ke kawai ya zo. To so da haka Shehu a nan, shi wannan sufi sai ke cewa duk wai na abubuwan da ya lissafa sai da ta'alliki, sai karatai da wani, ba ɗage, ba karatu a littafi duk baya samar da wannan, jin wa'azi duk baya samar da wannan, tasannu'i kai ta kwatanta abun baya samar da wannan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tambaye malamai, kai hulɗa da masu hikima, amma ka zauna da manya. Su waye manya? Masu girma a wajen Allah, idan Allah, wanda ba ruwansu da duniya, su ne ahalin lahi. Ba manya gwamna, shugaban ƙasa, ba wannan ba, ba ruwan Allah da wannan, domin ahalin duniya ne. Ta kuma duniya ba komai bace a gurin Allah. To saboda haka abin da yake nufi da tahalluki ke kuma tahalluki ke ɗabi'antu da ɗabi'an mutanen kirki, kar ka dinga jingina kanka da su kuma kana yin wani abu da ka yi kuma tajarrudi, ka tuɓi daga duk wani abu da ya saba wannan hanya, ya zama na kai kullum ba ruwan ka, kada wani abu ya kalkalkal ko wani abu ya kawatar da kai, a'a kai dai ka bi wannan hanya. To wannan ai ba zai ba, kaga sai ka rataye da wani, wata bi sabila man anaba ilayya, to kaga kai ma sai ka samu ka dace. Allah ya sa mu dace. Yace saboda haka ita duniya gida ne na wanda suke hannun riga da Allah. Eh, makiya, inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahzaruhum.
Ka gani a iyalinka ma, ma'ana ba maki na ɗaukan makami ba. Inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwan, ba na ɗaukan makami ba, a'a, duk abin da zai tsare kai hana ka bin Allah shine aduwi.
Saniyan na biyu ice anna duniya ya komo na fiha bil asbabi. Ita kuma ita duniya, dalili na biyu, ita duniya gida ne da mutane suke tsayawa a cikinta da al'asbab, ayyuka,
sababai. Kamar yadda muka faɗi wannan hanyoyin guda biyu, sababai shine aikin da za ka ya sadar da kai da aljanna ko ga wuta. Sababin mun Allah, shi sa Allah ya ce wanda suka yi kaza za mu saka musu da abin da suke aikata, ba ladan abin da suke, a'a, da ai wannan aikin sai mu sa su a wancan gurin. Sai sa jaza'an bima kan, ba zai ce jaza'u maka, domin falala Allah ta fi kai wani aiki har da Allah zai biya ka da wannan. A'a, falala Allah duk ta wuce wannan. Kamar yadda ya zo a hadisi, kowa zai shiga aljanna da falala. Suka ce haka ya rasu da ce hani, sai Allah ya rufe ni rahamarsa. Yawa, saboda haka ba wani aikin ka dai zai sa ka cancanci wani abu a gurin Allah. A'a, zaliya ce ta arziki da ta riski bawa.
Sai ce a duniya gida ne na yin sababi, wai ishina fiha bil qiyami
bi ma'ashin, kuma a duniyan nan suke tsayawa a cikin, suke rayuwa da ita, da tsayawa da abubuwa na rayuwa. Dole za ka ci, ka sha, ka nemi karatu, ka je ka nemi lafiya, ka in sanyi ya zo ka samu abin nan, in zafi ya zo ka nemi iska, duk abubuwa na rayuwa yadda dai za ki tasarrufi duniya. Za ka rayu, za ka yi sana'a, za ka yi aiki, za ka yi wannan. Kullum za ga wani ya tafi aiki, kullum wani ya je kasuwa, kullum wani ya je kwadago. To wannan ai da shi ake rayuwa domin kasabi ne.
Walau zahara lahum, da Allah zai zuhurin
zatinsa kamar yadda su wayancan suka nema, ai la tara kud duniya jami'a, kowa sai bar duniya, babu wanda zai ga hasken zatin Allah kuma ya bi wani abu daban.
Duk sai a bar wannan. Shehu ce to hadha yujibu ta'addulil a'mali wa inqida'id dunya,
wannan kuma sai ya jawo da abubuwa kuma su tsaya, ayyuka kuma sai a bar duk kuma ya tsaya, kuma duniyar ta ƙare. In ba mai aikin da'a ko mai yin sabo ko ba mai neman abu, kawai aka koma wannan. Ai duniyar hikimar yin rayuwar da wannan ya mutu wannan ya rayu, wal khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsana. To duk wannan hikima ai sai ta rushe, kawai duniyar sai ta ka ƙarshe. A mutum yana ta wahalar da ko kullum ka zo ga an cika ma ɗaki da zinari, me zai fito kuma ya kuma yi? A'a, kowa ya fito, wancan yana da shi, wancan bai da shi. Da ya tafi zaba abukum ba'adan safriyan, in ba haka ba kowa yana da shi. To ai duniyar sai ta samu matsala, waye zai hidimta wani? Ai akwai buƙatar da kuɗin ba za su yi. Likita yana zuwa ya duba mutane ne dan a biya shi wata shi ma ya tasa rayuwa. To in yana da arziki dan me zai je wahala yana taɓa ciwon mutane, yana wahala yana ɗaukar sai ya kwanta. To ƙarshe kaga abubuwa duk sai su rushe. To hikimar Allah ce tsara rayuwa a haka. Da haka in wannan haƙiƙar ta bayyana, to fa duniya fa ba ta zauna ba.
To wa hadha, to sai ce wa aidan kuma shi ganin Allah hiya akbar kalamatin, shine fa mafi girman karama. Fala takunu illa fi akbar darin,
dan haka ba za ta zama ba sai a gida, a cikin mafi girman gida. Wa hiya darul akhirah, shine gidan lahira. Domin ganin Allah yaddar Allah ce, kuma Allah da ya magana aljanna da ni'imominsa sai ce wa ridwanin minallahi akbar. Shi sa Allah a hadisi cewa an aljanna suka zauna ni'ima gaba ɗaya, Allah ya ce musu da komai komai kun samu, din Allah to kuna nan son wani abu, su ce ya Ubangiji ko me kuma za mu nema bayan wannan? Sai Allah ya musu tajalli da zatinsa.
To a lokacin aka ce za a fito da su wani guri, Allah ya tajalli su duba da Ubangiji, duba da dace da shi.
Sai a ce to ai shikenan ku tashi kuma ku koma. Su ce a ina, ai wannan abin ai yafi wancan abin da muka baro ciki. Shi sa Allah ya ce waridwanin minallahi akbar. Ya dai a ɗara rashi mutum, saboda waccan hikimar sakamako ne na wanda ya kyautata, Allah ya cika sakamakonsa. Kai ma ni'imar da kake jujjuya ka tuna abin da ya faru a baya.
To wannan tintintinin to shi ne dan mutum
an ce wai kowa tuna ba bai ji daɗin ba. To akwai wannan ya tuna cikin wani abu mai hankali ne zai tuna da fani ne a kaza da kaza da kaza. To wannan tintintinin ya fi wannan abin da yake ciki ma daɗi, dan sannan tunanin yake zuwa masa mu ne fa aka yi kaza mu. Shi sa Allah ka kissar a Qur'ani Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. A lokacin wannan hirar da suke a aljanna suna ta tattauna, to ta ma fiye musu daɗi da aljanna, saboda me? Ba tana ƙara ninka musu godiyar Allah da jin daɗi. Mun sha mun tsira. Har ya leƙa ya ce wallahi la ni mata rabbi ko in kitta la turdini wala la ni mata rabbi kuntu minal muhdarina. To saboda haka kaga sai aka ce tunda mafi girman ni'ima ce ganin Allah, to ina ne yafi girma? Lahira, inda za a saka muminai da wanda suke waninsa. To sai Allah ya ajiye shi sai a lahira.
Wal mustahili huwa ru'yatullahi al-yawm bil bas. Abin da yake korare ganin Allah da irin wannan ƙwaya idan shikenan kai masa mahalli. Amma ru'yatu, amma gani ta hakika allati hiya ma'rifatullahi ta'ala, shine ayin ma'arifa ga Allah, to wannan jaizi ne. Dan Allah ya ce gashi na a Qur'ani cikin suratul Takasur ko kalla sawfa ta'lamuna summa kalla law ta'lamuna ilmin la tarawunna al-jahim thumma la tarawunna sunna an la tarawun la tusanna yawma idhin anna'im. Na ana magana gani na abin da ba ɗabi'antu a gansu ba. La tarawunna al-jahim, wa zai ga jahim yanzu? To amma Allah yana magana da wa'anda Allah yake yaye musu suke ganin da ganin halin mahfuz. To kaga su kuma ai matsayinsu ne da falalar da Allah ya yi musu ta kai su wannan gurin. Saboda haka shine ake kiransa ma'arifa billahi. Shi wanda ya ga abun ka tambaye shi da idan ka gani ko da me bai sani ba, domin irin wannan ganin yana gani da gaba da baya, ta kansa ma yana ta ƙarƙashin kafansa. To wani irin gani ne wannan? Ya fi wannan gani wanda wataƙila sai an ƙara haska ma.
Gashi duk muna fama da fitila.
To saboda haka abu ne da ya dace da mahallin da zamanin da ake ciki. An fahimta? To a muna ga lokaci ma to mana ko? To bari mu tsaya a nan a maru ya tilati ya ma'arifatu, saboda mun cinye lokacin duk da surutu. To Allah ya saka shi da alheri. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, abinda muka kuskure Allah kuma ya riskar da mu da afuwarsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma guri wal khatim ma sabna nasir hadi ila hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri zadi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.